Cikin manyan ziyarce-ziyarcen da shugaban ƙasar Benin yake yi a ƙasashe masu maƙotaka da ƙasar ta Benin, ya kawo ƙarshen ziyarar shi a ƙasar Jamhuriyar Nijar bayan da ya tattauna da shugaban ƙasa da kuma mambobi na gwamnatin CNSP. Daga ƙarshe dai an yi mishi sallama da rakiya ta bankwana a hilin jirgi na Diori Hamani da ke babban birnin ƙasar. Bayan da aka tarbe shi cikin yanayi na girma da mutunci da karramawa, haka zalika an yi mishi sallama ko kuma bankwana cikin yanayi na ƙwarewa da nuna san barka, wanda yake ɗaya daga cikin manyan al'adu na gwamnatin Nijar ko kuma karamci daga cikin ɗabi'un al'ummar ƙasar Nijar. Kamar yadda muke gani dai nan shine yadda hukumomi da kuma mambobi na gwamnatin CNSP da kuma wasu ministoci na ƙasar suka yi tattaki zuwa hilin jirgi ba don komai ba domin yin bankwana da shi shugaban ƙasa bayan da ya gama tattaunawa da hukumomi da kuma shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani a wata ziyara aiki na kawo ƙarshen takun saƙa da yake gudana tsakanin ɓangarorin guda biyu. Duk da cewa ba a bayyana takamaiman matakan da aka ɗauka ba, amma wannan ziyara ta zamanto matakin farko na tattaunawa da kuma lalubo hanyoyin da za a bi domin magance matsantsanin diflomasiya da yake akwai tsakanin ɓangarorin guda biyu. Da sanyin sahiya dai shugaban ƙasar ya ƙaraso, da maraice kuma aka shirya mashi tawaga domin komawa ko kuma nufar ƙasar Burkina Faso, ita ma a mataki na gaba na ziyarce-ziyarcen da yake domin haɗa kai da ƙasashen da suke da maƙotaka da ƙasar, ba don komai ba domin samar da ci gaba na musamman ga ƙasar shi. Kamar yadda aka bayyana dai, an ware wani kwamiti na musamman wanda zai diba da lalubo hanyoyin da za a bi domin magance rikicin da yake akwai tsakanin ƙasashen guda biyu, inda aka ba kwamitin kwana 15 domin ya lalubo hanyoyin da ya kamata a bi domin a magance wannan al'amari, inda za a kawo sakamakon abubuwan da aka samu wanda shugabannin za su tattauna domin a ga an kawo ƙarshe da kuma tabbatar da cewa rikici da rihe iyakoki na ƙasashen guda biyu ya zo ƙarshe. Wannan yana nuni da cewa ƙasashen guda biyu da kuma shugabannin sun ɗauki azama ta musamman domin ganin cewa al'ummar ƙasashen guda biyu sun samu matsaya ta musamman da kuma ci gaba da cin moriyar da yake akwai na maƙotaka da 'yan uwantaka, har ma da abin da ya shafi diplomasiya da yake akwai na dogon lokaci ko kuma tsawon lokaci na ƙasashen guda biyu. An shirya mishi jirgi ko kuma da misalin ƙarfe 3 zuwa 4 jirgi na musamman wanda shugaban ƙasar ya zo aka shirya shi, daga bisani kuma shugaban ya je ya ɗare ya yi bankwana kamar yadda za mu gani. Za mu ga abubuwan da aka cimma a hukumance da kuma abubuwan da ake sa ran cimma nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan, kamar yadda ake sa ran gwamnatin CNSP za ta fitar da sanarwa. Amma dai wannan tarbiyyar da shugaban ƙasar ya samu a ƙasar ya bayyana ko kuma shugaban bai ɓoye farin cikin shi ba irin tarban da ya samu daga hukumomi na gwamnatin CNSP, inda shi ma daga bisani ya tura goron gayyata ga takwaran shi shugaban ƙasar Nijar General Darme Abdulrahman Tchiani akan ziyara aiki, ko kuma shi ma ya samu lokaci ya kai ziyara ƙasar Benin a nan da wani lokaci. Shugabanni ko shugaban ƙasar ya ce za a samu lokaci kuma za a sanar a hukumance lokacin da shugaban ƙasar ya shirya ko kuma lokacin da aka samu damar yin wannan ziyara ta musamman wanda shugaban ƙasar shi ma zai kai ƙasar Benin a nan da wasu lokaci masu zuwa, duk da cewa ba a bayyana lokacin ba, ta yi nan kusa, ta yi kuma sai an ɗauki tsawon lokaci kafin shugaban ƙasar ya ziyarta.